إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunan Abi Dawuda a kowace rana Alhamis. Yau Alhamis, 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu Tarajjul. Yau za mu tashi babun fi rajjit tibi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في رد الطيب. قال: حدثنا الحسن بن علي وهارون بن عبد الله. المعنى أن أبا عبد الرحمن المقرئ حدثهم عن سعيد بن أبي أيوب
Mukuri ci gaba.
عن عبيد الله بن أبي جعفر عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من عرض عليه طيب فلا يرده فإنه طيب الريح خفيف المحمل.
Imam Abu Dawud ya ce babu fi raddi tibi, babu mai magana game da mayar da turare. Kamar mun yi wannan nan muka tsaya ko? Tayyib, za mu mai murul kiram. Yace haddathana Ali bin Hasan bin Ali wa Harun bin Abdullah al-ma'na qala akhbarana Aba Abdurrahman al-Muqri qala haddathahum an Sa'id bin Abi Ayyub an Ubayd bin Abi Ja'far an al-A'raj an Abi Hurairah رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أريب عليه طيب. Duk wanda aka gitta mu turare, muka ce yana ɗaukar guda biyu, ko dai kyautar turare ko kuma irin wanda aka ce a shafa ma ga hannu, ka shafa ga jiki, irin wannan kyautan wanda ba kwalban aka yi ma kyauta ba, an baka ne. Sai annabi sai ce fala yaruddahu, kada ya mayar, kada ya ce baya karɓa, fa innahu tayyibur rihi, domin shi turare mai daɗin ƙamshi ne, khafiful hamli, kuma mai sauƙin ɗauka ne. Mun yi bayanin malamai sun ce mutum na amfani da 1/3 na dukiyar shi sayan turare. Mun yi bayani a ƙasan wannan cewa shi turare ba nauyi gare ba, ba kayan nauyi ba ne a mafi galibi. Menene ke damun sauti? Wannan tsatsagewa haka. Ɗai mu karanta, mun yi bayanin wannan hadisi a satin da ya wuce, a karatun da ya wuce. Za ka mu karanta.
نعم. باب ما جاء في المرأة تتطيب للخروج. قال: حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال أخبرنا ثابت بن عمارة قال حدثني غنيم بن قيس عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا استعطرت المرأة فمرت على القوم ليجدوا ريحها فهي كذا وكذا. قال قولا شديدا.
Ya ce babu fi ɗibil mar'ati lil khuruji, babi da ya shafi mace ta sa turare lokacin fita ko saboda fita, za ta fita gida sai ta saka turare saboda haka, me hukunci? Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musaddad qala akhbarana Yahya, shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan kenan, qala akhbarana Thabit ibn Umara qala haddathani Ghunaym ibn Qais an Abi Musa al-Ash'ari kenan radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala idza istaqarat al-mar'atu, idan mace ta saka turare, famarrat ala qaumin, ta wuce akan wasu mutane, liyajidu rihaha, domin su ji kamshinta, fahiya kaza wa kaza, to ta kasance kaza da kaza. Abu Musa magana ta yi mai nauyi sai bai faɗi ba. Qala qawlan shadidan, annabi ya faɗi magana mai tsanani, kuma da ya zo a wasu riwayoyi zaniya, kuma da ya zo a wasu riwayoyi ta yi wankan janaba. Don haka akwai haɗari ƙwarai da gaske akan mace ta fita. To idan ba ta yi ne don a ji ƙanshinta ba, ko ba ta yi ba ne don a ji ƙanshinta, idan makasudin ya samu na a ji ƙanshinta, to ba ya halatta ta fita da turare. Don haka kamata ya yi ta wanke turaren ko ta bari sai turaren ya fita, ko ta canza wasu tufafi da ba su da turare. Amma duk macen da ta saka turare kuma ta fita, to annabi ya faɗi magana mai tsanani cikin wannan hadisin, ya ce qala qawlan shadidan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana mai tsanani game da ita. Don haka wannan abin ya zama ruwan dare.
Ya zama mata kowace ta wuce tana son ta wuce da turare mai ƙanshi, tana son a ji ƙanshin jikinta. Wannan ba daidai ba ne, wannan ya sa a koyewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya faɗi magana mai tsanani har ya kamanta ta da mazinaciya. Za mu ji sauran hadisan.
حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن عبيد الله مولى أبي رهم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لقيته امرأة وجد منها ريح الطيب ينفح ولذيلها إعصار، فقال: يا أمة الجبار، جئت من المسجد؟ قالت: نعم. قال: وله تطيبت؟ قالت: نعم. قال: إني سمعت حبي أبا القاسم صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا تقبل صلاة لامرأة تطيبت لهذا المسجد حتى ترجع فتغتسل غسلها من الجنابة. قال أبو داود: الإعصار غبار.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا محمد بن كثير shine al-Abdi qala haddathana Sufyan shine al-Thawri an Asim bin Ubaidillah an Ubayd maula Abi Ruhm an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala laqiyat imra'atun wajada minha riha tibi. Sayyidina Abu Hurairah ya haɗu da wata mata da ya ji ƙanshin turare gare ta, yanfuhu, ƙanshin turaren yana tashi, walidhailiha isarun, zanin ta yana ja ga ƙasa yana tadda ƙura, zanin ta dake ja ga ƙasa yana tadda ƙura, alamun tana ta sauri kenan, ta fito daga wani waje. Faqala, sai ce: ya amatal jabbari, aji'ta min al masjidi? Ya ke baiwa Allah, ya ke baiwa Allah mai ƙar aljabbar, kin fito daga masallaci ne? Qalat na'am, tace eh. Qala walahu tatayyabti? Kuma saboda masallacin kika sa turare? Qalat na'am, tace eh. Qala inni sami'tu hibbi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji masoyi na baban Qasimu sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa la tuqbalu salatu limra'atin tatayyabat li hadha almasjid, ba a karɓar sallan matar da ta sa turare ta fita wannan masallacin, hatta tarji'a, har sai ta dawo, fatar tasila, ta yi wanka, guslaha min aljanabati, irin wankan da za ta yi na janaba. Wannan hadisin cikin isnadi ne akwai Asim bin Ubaid Dillahi wanda yake da'ifi ne, amma irin ma'anar cewa wahiya zaniya da inganta wasu hadisai yana ƙarfafa wannan hadisin. Don haka mace za ta je masallaci an hana ta saka turare, ina ga wadda ba masallaci za ta je ba, ina ga wadda biki za ta je, ina ga wadda kasuwa za ta je, inda kasuwa can ne gidan shedan, ina ga wadda shaguna za ta je ta yi sayayya, ina ga wadda za ta je makaran university ne inda jama'a suke, ina ga wadda za ta je wajen aiki ne inda maza suke. Don haka akwai haɗari sosai. Cikin babban haɗarin da ya shigo mu shine haɗarin fitan mata da yawa. Watan kwanakin nan kun ga muna ta karatu, muna ta wuce abubuwa na halas wanda ke na halas ne, amma saddu zari'a ana ta amfani da su, ana lalata cikin abin da na halas wanda ya riga ya ci mu da yaƙi. Yanzu ba da za mu shine fitan mata. Kowa ya san asali shine wa qarna fi buyutikunna. Yanzu wa'azi da wa qarna fi buyutikunna yana buwaya ya gagara, yana buwaya a yi maka kallon wani abu in kuna ku kaɗai, in kuna ku kaɗai musulmi, musamman waɗanda ke iddi'a'in wayewa. To mace ta zamna cikin gida, kuma wannan shine asali. To amma yanzu saboda amma yana halatta mace ta je ta yi boko, yana halatta, yana halatta mace ta yi aikin gwamnati, yana halatta, yana halatta, a wani yana halatta, sai gaba ɗaya fidda su da cikin gidaje, kuma koma su cikin gidaje yana wahala. Kuma lokacin da aka cewa yana halatta, da sharuɗa fa ake cewa yana halatta, ba haka ɗaya ke halatta ba. To sharuɗan gaba ɗaya an aje su, ko sakaci ne na masu ba da fatawa ba su cewa da sharaɗin kaza da sharaɗin kaza, ko sakaci ne na masu karɓar fatawat. Amma dai yanzu yadda mata suke fita, kuma irin fitar da ta saba ma shari'a, yayi kusa ya gagari jama'a hana mata su fita. Har ya kasance wadda ba ta fita ita ce ake ganin mijinta ya takura ta, ita ce ake ganin ba a yi ma daidai ba, ita ce ake ganin ba a san haƙƙin mata a musulunci ba. Yanzu in aka kira mu ce lecture akan haƙƙin mata a musulunci, abin da ake so ya ce ta fita ta yi aiki, ta fita ta yi karatu, ta kula da kanta, saboda mata annabi su ma sun yi karatu, shi ake so a ce. Kuma ta ƙasan hakan sai kasance to inda irin karatun da matan annabi suka yi ne, inda irin fitan da matan annabi da matan sahabbai ne suka yi, amma ba irin haka ba ne. Don haka yanzu mace ta sa turare in za ta fita, wace mace ce ba ta sa turare in za ta fita? Sai kaɗan, nadiran jiddan. Amma in university kake, Duk yarinyar da ta wuce ka zaka ji ƙanshin turare. In wajen aiki kake, duk yarinyar da ta wuce ka galibi zaka ji ƙanshin turare. In kasuwa kake, wadda kuka haɗe da ita zaka ji ƙanshin turare. Kaga wannan bai dace ba, kuma wajibi ne na masu tarbiyya, wajibi ne na al'umma. Ana cin mu da yaƙi kaɗan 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 har a tafi. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Duk matar da ta fita daga gidanta da turare, Annabi ya faɗi magana mai tsanani a kanta. Don kada ki yadda ki sa turare idan zaki fita a gida.
حدثنا النفيلي وسعيد بن منصور قال حدثنا عبد الله بن محمد أبو علقمة قال حدثني يزيد بن خصيفة عن بسر بن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيما امرأة أصابت بخورا فلا تشهدن معنا العشاء. قال ابن نفيل: عشاء الآخرة.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Nufaili, shine Ahmad bin Muhammad Nufaili kenan, wa Sa'id ibn Mansur qala akhbarana Abdullah ibn Muhammad Abu Alqama qala haddathani Yazid ibn Khusayfa an Busr ibn Sa'id an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: ayyuma imra'atin asabat bakhuran. Annabi sai ya ce duk matar da ta sa bakhur, ta sa turare, fala tashhadanna ma'ana al-isha'a, kada ta zo tare da mu ta yi sallar isha'i. Qala Ibn Aqil: al-akhirata. Ibn Aqil, malami Abu Dawud na farko, shine Ibn Nufail, malami Abu Dawud na farko, Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Nufail, ya ce al-akhira, isha'i ta ƙarshe. Kaga wannan yana nuna cewa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da sahabbai da aka yadda da su, masallaci da daddare ba yadda mace sa turare ta fita ba. A lokacin da babu hitillu, babu mai ganin ta ba, bale yanzu fita inda bai kai masallaci ba, fita kasuwa, fita university, fita wurin aiki, fita wajajen da wajen biki da sauransu. Kaga min babi aula a ce an hana irin wannan fita. Don haka mata su ji tsoron Allah, su daina saka turare in za su fita. In suka saka suka fita, sun saba ma Allah, kuma babban sabon Allah. Babun fil khaluqi rijal.
باب في الخلوق للرجال. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال أخبرنا عطاء الخراساني عن يحيى بن يعمر عن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: قدمت على أهلي ليلا وقد تشققت يداي، فخلقوني بزعفران، فغدوت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فسلمت عليه فلم يرد علي ولم يرحب بي، فقال: اذهب فاغسل هذا عنك. فذهبت فغسلته، ثم جئت وقد بقي علي منه ردع، فسلمت فلم يرد علي ولم يرحب بي، وقال: اذهب فاغسل هذا عنك. فذهبت فغسلته، ثم جئت فسلمت عليه فرد علي ورحب بي وقال: إن الملائكة لا تحضر جنازة الكافر بخير، ولا المتضمخ بالزعفران، ولا الجنب. قال: ورخص للجنب إذا نام أو أكل أو شرب أن يتوضأ.
Yace babun fil khaluqi lirrijal, babu mai magana game da turaren da aka hada da za'afaran, shine khaluq, za'afaran da aka kwaba ya koma turare ga maza. Namiji yana sa za'afaran. Za'afaran turare ne na mata wanda ke launi ne launin mata, launi kamar jajajaja, sannan kanshi ne kanshin turaren mata, kowa ya sani. Zamu ji hukuncin saka shi a wa'annan hadisan da zai kawo a wannan babin. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musa ibn Isma'il qala akhbarana Hammad, shine Hammad ibn Salama, qala akhbarana Ata al-Khurasani an Yahya ibn Ya'mur an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu qala, Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu ya ce qadimtu ala ahli laylan, na dawo da tafiya inda iyalaina, ni dawo da daddare, wa qad tashaqqaqat yadaya, hannuwana guda biyu sun tsage, kila saboda sanyi, saboda aikin da ni ta yi, amma dai hannuwana akwai alamun tsaguwa. Fa khallaquni bi za'faran, sai suka shafa mini za'faran a hannuwan da jiki domin abin da ni shafu da shi na hannuwana sun tsage. Fa gadautu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fa sallamtu alaihi, sai ni sauko ni je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ni mai sallama. Falam yarudda alayya, Annabi bai mai san min sallama ba.
Walam yurahhib bi, kun bai maraba da ni ba. Wa qala, sai ya ce, idhhab faghsil hadha anka, ya ce je ka wanke wannan daga jikinka, wannan za'afaran kenan. Fa dhahabtu faghasaltuhu, sai ni je ni wanke za'afaran ɗin nan. Thumma ji'tu wa qad baqiya alayya minhu rad'un, sai ni dawo wani kuwa ne ya rage bai ida fita ba. Fa sallamtu, sai ni wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, falam yarudda alayya, sai annabi bai mai san min sallama ba. Walam yurahhib bi, bai maraba da ni ba. Wa qala, sai ya ce, idhhab faghsil hadha anka, je ka wanke wannan kuhukuwan da ya rage ga hannunka. Fa dhahabtu faghasaltuhu, sai na je na wanke shi. Thumma ji'tu fa sallamtu alaihi, sannan ni zo ni mai sallama. Faradda alayya, sai annabi ya karɓa min sallama. Farahaba bi, yayi maraba da ni, dama na dawo tahiya ne. Wa qala, sai ya ce, innal mala'ikata la tahduru janazatal kafiri, mala'iku ba su halattar jana'izar kafiri bi khairin, da alkhairi. Wata mala'ikun rahama ba su halattar jana'izar kafiri. Walal mutadammikha biza'faran, haka duk wanda aka shafa maza afaran, mala'iku ba su halattar jana'iza ta da alkhairi. Walal junuba, haka nan mai janaba. Sai wa rakhasa lil junubi idza nama aw akala aw shariba, amma daga baya sai annabi yayi idza nama aw akala aw shariba an yatawadda'a, sai annabi yayi rangwame ga mai janaba idan yana son yayi bacci ko yana son ya ci ko yana son ya sha, yayi alwala. Amma dai wanda ya sa jiki ne za'afaran ko gawa kafiri, annabi sai ya ce mala'iku ba su rakiyar jana'iza ta da alkhairi. Cikin isnadin wannan hadisi akwai Ata'un al-Khurasani, mai Albani ya ce muku game da shi? Hasanun. Akwai Ata'un al-Khurasani wanda yake saduqun ne, yukhti'u, in ya samu shawahid hadisi ne yana zama hasan, ya zama hasanun li ghairihi. Don haka kun ga akwai hadari sosai sa irin wannan za'afaran din. Zamu zo mu ji hadisai na gaba sai mu ƙara bayani game da sa za'afaran.
حدثنا نصر بن علي قال حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمر بن عطاء بن أبي الخوار أنه سمع يحيى بن يعمر يخبر عن رجل أخبره عن عمار بن ياسر رضي الله عنه. زعم عمر أن يحيى سمى ذلك الرجل فنسي عمر اسمه أن عمارا قال: تخلقت بهذه القصة، والأول أتم بكثير فيه ذكر الغسل. قال: قلت لعمر.
غسل.
نعم.
فيه ذكر الغسل.
نعم، والأول أتم بكثير فيه ذكر الغسل. قال: قلت لعمر: وهم حرم؟ قال: لا، القوم مقيمون.
Tayyib, sai kuma kawo wannan hanya wadda sabanin ko tambayar daga Umar bin Ata bin Abil Khawar ne, yake cewa ya kawo ta, ya ce amma wancan hadisin da ya wuce mu ya fi zama cikakke. Qultu li Umar, sai ni ce ma Umar, inji Ibn Jurayj, wa hum hurum, suna lokacin harami ne aka yi auku, suna da aikin hajji ko umra ne? Qala la, alqawmu muqimuna, ya ce a zaman gida ne. Me yasa ya tambaye suna harami? Domin turare mai harami bai sawa. Daga sai Ibn Jurayj ya yi tsammanin cewa annabi ya ki kallo ne, ya ce ya je ya wanke ne domin yana da ihrami ya sa turare, ba don shi za'afaran ɗin kai ne ba. Sai ya ce a alqawmu muqimuna, mutanen zamne suke a gida, ko a zaman gida ne ba a lokacin ihrami ba, namiji an hana ya sa za'afaran.
نعم. حدثنا زهير بن حرب الأسدي قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حرب الأسدي قال حدثنا أبو جعفر الرازي عن الربيع بن أنس عن جديه قال: سمعنا أبا موسى رضي الله عنه يقول.
قال.
قال. نعم. سمعنا أبا موسى يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يقبل الله تعالى صلاة رجل في جسده شيء من خلوق. قال أبو داود: جداه زيد وزياد.
طيب. Imam Abu Dawud ya ce Zaid ne me?
زياد.
طيب. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا زهير بن حرب الأسدي قال حدثنا محمد بن عبد الله بن حرب الأسدي قال أخبرنا أبو جعفر الرازي سنن عيسى بن عبيد الله عن الربيع بن أنس عن جديه سوني زيد وزياد ko sune majhulani ne, duk ba a san su ba, don shi isnadin bai inganta ba. Qala sami'na Aba Musa radiyallahu anhu yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la yaqbalu Allahu salata rajulin fi jasadihi shay'un min khaluqin.
Allah baya karɓar sallan mutumin da cikin jiki ne akwai wani abu na khaluq, na wannan za'afaran, na wannan turaren na mata. Don haka akwai haɗari saka za'afaran. Bai mu ji hadisi na gaba.
حدثنا مسدد أن حماد بن زيد وإسماعيل بن إبراهيم قال حدثاهم عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن التزعفر للرجال، وقال عن إسماعيل أن يتزعفر الرجل.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musaddad qala akhbarana Hammad ibn Zaid wa Isma'il bin Ibrahim, su nawa kenan? Biyu ko suka ba wa labari Musaddad, haka ne? Qala haddathahum an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas. Wannan isnadi wani iri ne? Ruba'i ne ko? Duk da mutum biyar, don shi nace kula da wanda suka ba da. Kun ga Musaddad, sannan da Hammad bin Zaid da Ismail bin Ibrahim, shine Ismail bin Ibrahim bin Ulayya, su ɗabaka ɗaya suke ko? Sai don haka biyu kenan. An Abdulaziz bin Suhaibin an Anasin, mutum huɗu. Qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an taza'furi lirrijal. Annabi sallallahu alaihi ya hana maza su sa za'afaran. Wa qala an Isma'il, shi riwayar Isma'il bin Ulayya, an yataza'fara rajulu, namiji ya sa za'afaran. Mafi yawa idan aka faɗi ar-rajul cikin hadisai yana ɗaukar namiji da mace, amma irin nan ya keɓanta ga namijin ne. Namiji shi aka hana ya sa za'afaran. Na'am, barista. Eh, zan zo zan yi bayani akai. Hassan, zan zo zan yi bayani akai. Kun ga Annabi sallallahu alaihi ya hana namiji ya sa turaren za'afaran saboda illoli biyu ga za'afaran. Na farko launi ne, na biyu kuma a ƙanshi ne na mata ne. Sai wasu malamai suka ce to yanzu idan aka samu yanzu ci gaban da an tace ba a ganin launi ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi ya ce ala inna tibar rajuli ko inna tibar rijali ma yushammu ra'ihatuhu wa la yura atharahu, ko au kama qala alaihi salatu wassalam, cewa turaren maza shine wanda ake jin ƙanshi ne ba a ganin alamun shi. To in an maida za'afaran haka, a illar tana gushewa, ya kasance turare ne yanzu wanda ake fesa ba a ganin alamu ne. Wasu malamai suna ganin tana gushewa. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yana ganin ba ta gushewa, cewa za'afaran ɗin illar guda biyu ce, da ƙanshin shi da kuma kalar shi da yake asar ɗin da yake bari a jiki. Ɗayyib, yanzu kafin mu je turaren maza da mata, yanzu ya za ku yi da wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdurrahman bin Auf da za'afaran, sai ya ce mai hal tazawwajta, ka yi aure ne halal? Annabi bai mai inkari ba. Kun tuna hadisin? To ya za kai ka haɗa shi da wannan hadisin? Har ya ce mai eh, ya ce mai aulim walau bi shatin. Na'am. Wani irin dalili? Kamar wanda ya aure kawai na isa, wanda bai aure ba bai sa, bata shiga ba sosai ko? Bata shiga ba sosai, ce wanda ya aure ya sa, wanda bai aure ba kada ya sa. Kun ga duk cikin ɗin hadisi Abdurrahman bin Auf ba inda Annabi ya yi mai maganar za'afaran, bai mai maganar me yasa ka saka. Na'am. Kamar bayan la'asar? Magana ta ce kake wa sharhi. Sai ka ce kamar lokacin da ya yi aure ko? Eh, shi da kake wa sharhi. Akwai wani tunani? Na'am. Bismillah, na'am. Eh, wannan naka yahtamil, amma dai akwai ansa da tafi wannan. Shine. Haka malamai suka faɗi. Haka Imam Nawawi, Imam Ibn Hajar ya faɗi kafin shi Imam Nawawi, don haka suka faɗi. Cewa wannan akwai bambanci tsakanin ansa da ya ga alamu ne, don shi Annabi yana ganin ya ce halitta zawwashi halan kayi aure. Watan ganin ne da yayi da shi ba irin ganin mutum ya sa ba ne, ganin mata ta sa ne ya sami jikin shi. Akwai bambanci tsakanin ka shaha lipstick da a gan shi gaggaga. Akwai bambanci. A sai ya ce haramu ne, da miji ya sa lipstick haramu ne, amma ganin ga rigar ka kawai ba mai ce haramu ne, kawai ya sa wani abu ya auku kawai aka wani ɗan kuskure aka samu ka fito da shi. To irin wannan ne.
Haka na Abdurrahman bin Auf, haka Ibn Hajar din ya tabbatar, haka Imam Nawawi suka tabbatar cewa shi ya na mata ta ne ya shafe shi. Don haka banda wanda na mata ta ya shafe shi. Tayyib, sai mu zo ga turare. Kun ga za'afaran turare ne da aka sani na mata. Turare na mata, sai wannan na za'afaran sai shi yake da nassin cewa annabi ya hana maza su saka. Don haka namiji ba ya saka wannan turare za'afaran. Tayyib, yanzu turaren da ba na yanzu wanda ba za'afaran ba, a ce wannan for men, wannan for women, mutum zai sa turaren na maza ko na mata? A zahiri a shari'a babu abin da ke hana in ba za'afaran ba ne. Dalili kuwa, annabi sassanan ya ce wanda zai fita masallaci juma'a ya sa turare walau min ɗibin ra'atihi, ko da bai turaren mata ta ya samu ya saka. Kaga wannan ya nuna cewa kenan ana iya sa turaren mata in ba mai ba ne, in ba za'afaran ba ne. Sai dai yanzu kamar yadda shi ya faɗi, sai mutum ya yi anniya. Bambanci na da tsakanin turaren mata da maza da na yanzu daban ne. A da turaren mata, kamar da annabi ya faɗi, shine wanda ake ganin alamun shi, ba a ganin, ba a jin ƙanshin shi. Watan turaren mata a da babu wanda ke jin shi sai wanda ya yo kusa, sai wanda ya yo kusa, wanda yake halatta ya kusa da ita, kaga shi yake jin ƙanshin shi. Shi kuma turaren maza shine wanda ake jin ƙanshin shi amma ba a ganin alamu ne, in kasa ba za a ga cewa inda turare ya tsaya ba. Yanzu turaren mata yana da wani abu cikin shi da yake sa shawan maza ta tashi. Turaren maza yana da wani abu da yake sa shawan mata ta tashi. Don haka bai kamata ba yanzu mutum a ce wannan for women turare mutum ya ɗauka ya saka. Saboda me? Saboda zai shigo cikin maza 'yan uwa na wani abu na shawa su ya motsa saboda sun ci ƙanshin wannan turaren. Kaga bai dace ba, bai dace ba. Don shi mafi yawa 'yan daudu su suke sa turaren mata. Kuma in ka shiga cikin mutane da suke wayayyu ne lamba ta farko, to suna iya ganewa, suna iya gane misa kasa turaren mata, ko wani abu ne, ko wani talla kake, ko wani ba daidai ba ne. Don haka yanzu bai kamata a ce namiji ya sa turaren da aka ce na mata ba ne, saboda wannan abin da yake zai kanshi kuma zai tadda kanshin, zai yana da wani abu da yake in mace ta wuce da turarenta, namiji yakan jin wani shawa ta motsa mai zuwa gare ta. To kaga in namiji ya sa, ya kasance namiji dan uwanka ya ji shawa zuwa gare ka, abu ne wanda bai dace ba. Don haka in ba kama ta yi ba dole, bai kamata a ce ka sa turare na mata ba. Wallahu a'lam. An saka ta fito? Wallahu a'lam. Tayyib.
حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا سليمان بن بلال عن ثور بن زيد عن الحسن بن أبي الحسن عن عمار بن ياسر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاثة لا تقربهم الملائكة: جيفة الكافر، والمتضمخ بالخلوق، والجنب إلا أن يتوضأ.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا هارون بن عبد الله الحمال البغدادي kenan قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا سليمان بن بلال عن ثور بن زيد عن الحسن بن أبي الحسن شيني البصري عن عمار بن ياسر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا تقربهم الملائكة. Annabi ya ce mutum uku mala'iku ba su kusantar su: jifatul kafir, gawar kafiri, wal mutadammikhu bil khaluqi, da kuma wanda ya shafa majiki ne al khaluq, shine turaren za'afaran, wal junubu illa an yatawadda, da kuma mai janaba har sai yayi alwala. Mi Albani ya ce muku? Saboda an hada shi da wancan, kusa ina ya wuce da zai ce Hasan ko? Me illa wannan isnadin to da sai an hada shi da wani yake zama Hasan? Ku diba min ku gani, me illa wannan isnadi da sai an hada shi da wani yake zama Hasan? Duk kun san illar kuma ga hili take kwata kwata, kowa ya san ta wurin da insha Allah. Hassan, me kace? Na? Eh, me Hassan yayi? Eh, me Hassan yayi? Eh, an ana Hassan. An ana Hassan, Hassan bin Abi Hassan al-Basri, ita za ta sa wannan isnadin ya kasance hasanul ligairihi, an hada shi da wancan wanda yake yana da suduqun yukhti, an hada su sai kowane su ya kasance hasanun. Don haka kun ga jumla daidai ce, ko duk abin da aka faɗi nan shine aka faɗi can, sai dai can bi khairin kawai, ka ƙarin bi khairin. Don haka hasanul ligairihi kowannen su. Tayyib, faddal.
حدثنا أيوب بن محمد الرقي قال حدثنا عمر بن أيوب عن جعفر بن برقان عن ثابت بن الحجاج عن عبد الله الهمداني عن الوليد بن عقبة رضي الله عنه قال: لما فتح نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم مكة جعل أهل مكة يأتون يأتونه بصبيانهم فيدعو لهم بالبركة ويمسح رؤوسهم. قال: فجيء بي إليه وأنا مخلق فلم يمسني من أجل الخلوق.
طيب، إمام أبو داود يتي حدثنا أيوب بن محمد الرقي قال حدثنا عمر بن أيوب عن جعفر بن برقان عن ثابت بن الحجاج عن عبد الله الحمداني عن الوليد بن عقبة قال، وليد بن عقبة رضي الله عنه يتي لما فتح نبي الله صلى الله عليه وسلم مكة، lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya buɗe Makka, ya yi fatahu Makka, ja'ala ahlu makkata ya'tunahu bi sibyanihim, sai mutanen Makka suka dinga zo mai da yaran su ƙanana, fayad'u lahum bil barakati, sai ya musu addu'a albarka, wa yamsahu ru'usahum, sai ya shafi kawunan su. Faji'a bi ilaihi, sai aka zo da ni inda shike, wa ana mukhallaqun, ni kuma an samin za'afaran, an shafa min za'afaran, falam yamassani, bai shafe ni ba, ni bai shafa kaina ba, min ajlil khaluqi, saboda shi wannan za'afaran da aka shafa min. Wannan ya nuna muna cewa za'afaran, abubuwan da aka haranta ma yaro ana haranta ma babba. Watan cikin tarbiyya ne, abubuwan da musulunci ya ce babba kai yayi, to kada yaro yayi. Za'afaran ba a shafa ma yara, ba a shafa ma manya. Shaka hukuncin yake kafin mu zo ga isnadin hadisin. Alhariri ba a shafa ba, manya ba su sakawa, cikin maza haka mata, cikin yara ma ba su sakawa. Giya da aka haranta ba za a ce a bashi ba, yaro ne ya sha giya. Kaga duk wayannan abubuwa ba su halatta. Haka abubuwan da aka haranta ma maza manya, yara ƙanana ma an haranta musu su. Don haka laifi sai ya kasance gare su. Don shi mai ahlar ya ce mai wal ithmu ala munawilihi lahu, cewa yaro ƙarami ga ɗaukar Ƙur'ani kamar babba ne, amma zunubi yana ga wanda ya ce ɗauko mini ko wanda ya miƙa mishi Ƙur'ani. Don haka duk abubuwan da ake cewa haramun ne babba ya yi, to ƙarami ma haramun ne. Sai dai zunubin yanzu yana tashi ya koma ga wa? Yana tashi ya koma ga majibincin shi, wanda ya sauwaƙe mai lamari, wanda ya bari ya yi haka. Wannan isnadin mi Albani ya ce muku? Munkar. Ku kiyaye, me ya ce muku? Munkar, ba da'ifi ba, saboda kaga cikin isnadin akwai Abdullahi al-Hamadani. Abdullahi al-Hamadani majhuli ne. Hadisi wani irin hadisi ne munkar? Idan da'ifi ya saba ma thika ingantacce. Nan babu wani wanda ya saba mai shi a isnadin, matanin hadisin ne ya kasance munkar. Saboda me? Saboda cikin wannan ya ce Walid bin Uqba ya ce mahai an zo da shi Makka yana ɗan yaro bayan annabi ya yi fatahu Makka. Sannan da shi Walid bin Uqba da ɗan uwan shi Ammar bin Uqba su suka hana ɗan uwarsu Ummu Kulthum ta yi hijira, kamar yadda ya tabbata a tarihi, ta yi hijira zuwa Madina. Don haka duk wanda ya isa ya je ya hana ɗan uwa ta yi hijira ba yaro ba ne ƙarami. Haka tun lokaci ana hijira fa ya hana ta. Don haka ba za a ce fatahu Makka cewa yana yaro ƙarami an zo da shi ba. Sannan akwai hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi wajen Banil Mustaliq, kuma wannan an yi gazwatu Banil Mustaliq tun kafin a yi fatahu Makka ma. To kaga duk wannan yake nuna ko bayan fatahu Makka aka yi Banil Mustaliq. Tayyib, wannan da yake nuna cewa duk wanda annabi zai aka yaƙi ba yaro ne ɗan ƙarami ba wanda zai zo ya kasance an zo da shi ɗan yaro an shafa mai turare. Haka akan wannan ne Albani ya ce wannan hadisin munkar ne, ba shi cikin isnadin wani thiqa ya saba ma wani waye ba, amma dai kissar tashi ce ta saba ma shi tarihi da sira ta Alwalid bin Uqba. Mun fahimta ko?
حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا سلم العلوي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليه أثر صفرة، وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قلما يواجه رجلا في وجهه بشيء يكرهه، فلما خرج قال: لو أمرتم هذا أن يغسل هذا عنه.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ubaydullah bin Umar bin Maisara qala haddathana Hammad bin Zaid qala akhbarana Salm al-Alawi an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna rajulan dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi atharu sufra. Cewa wani ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai alamun sufra, akwai alamun fatsi, alamun yalo na turare kenan, shine za'afaran din. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qallama yuwajihu rajulan fi wajhihi bi shay'in yakrahuhu.
Annabi sassa ya kasance kaɗan ko da kyar ya fuskanci mutum da wani abu da a fuska da yake kyama. Don haka sai Annabi sassan bai gaya mai ba fuska da fuska. Falamma kharaja qala law amartum hadha an yaghsila hadha anhu. Bayan Annabi ya fi sai ce da kun umurci wannan ya wanke wannan daga gare shi, ya wanke wannan turaren daga gare shi. Don haka wannan hadisin da ifi ne ko? Annabi sai yana fuskantar mutane ya gaya musu. Ɗazu ba ya fuskanci ɗaya daga cikin sahabbai ya gaya mai ba, yana fuskantar mutane ya gaya musu. Illa isnadin shine Salamun Al'alawi wanda ke da'ifi ne.
نعم. باب ما جاء في الشعر. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Don haka yanzu kafin mu shiga babi na gaba, abin da muka karanta a wannan shine maza su sa za'afaran haramun ne. Ina halatta ga mata, amma dai maza su sa za'afaran haramun ne, ba daidai ba ne su sa turare irin na mata da ƙamshin mata da kalar turaren mata, musamman na za'afaran shi yake da nassi, wanda ba shi ba bai da nassi. Kuma wancan hadisi ne karanta muku yana nuna alamun halascin yin haka in shi da aka samu. Sai dai a wannan zamanin akwai matsala da turaren da ya kasance yana tada shawon maza, bai kamata namiji ya sawo shi bai shigo cikin maza, don haka sai a kiyaye.
باب ما جاء في الشعر. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة ومحمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي إسحاق عن البراء قال عن البراء رضي الله عنه قال: ما رأيت من ذي لمة أحسن في حلة حمراء من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. زاد محمد بن سليمان: له شعر يضرب منكبيه. قال أبو داود: وكذا رواه إسرائيل عن أبي إسحاق قال: يضرب منكبيه. وقال شعبة: يبلغ شحمة أذنيه.
Imam Abu Dawud ya ce babun ma ja'a fi sha'ri, babi mai magana abin da ya zo game da gashi, game da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kula da gashi. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Abdullah bin Maslama wa Muhammad bin Sulaiman al-Anbari qala haddathana Waqi'un an Sufyan an Abi Ishaq an al-Bara radiyallahu anhu qala, Abu Ishaq as-Sabi'i ne. Bara radiyallahu anhu ya ce ma ra'aitu dhi limmatin, ban taba ganin wani mai limma ba. Gashi yana da suna uku, akwai jumma, jumma da don majimun, akwai lamma, akwai wafra. Jumma shine wanda ya kawo bisa kafada. Idan gashi ya kawo kafada ana ce mai jumma. Idan gashi ya tsaya ga kunne ana ce mai wafra. In ya tsaya ga kunne ana ce mai wafra. Idan yana tsakanin kunne da kafada sai a ce mai lamma. Mun fahimta ko? Wa zai maimaita min? Jumma da lamma da wafra. Bayan min wanne ko wanne ne wanne? Bismillah.
Jumma shi ne wanda ya kawo Lamma wanda ya kawo.
Ahsanta. A'a. Shike da wannan tambayar faɗi ɗaya gare ta. Bismillah. Eh. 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 Ba kai ƙoƙari ba ya faɗi shi. Corona ce har yanzu kake da face mask? Okay. Ai wasa nake, ci gaba. Eh. Jumma wanda ya kai ga kafaɗa. Duk don in ɗan rikita ka in gani ko za ka cira. Eh, jumma. Eh. Eh, haka ne. Jumma da wafra da lamma. Don haka duk za su zo mana don ku kiyaye.
Na'am.
Sai ce ma ra'aitu min dhilin matin, ban taba ganin wani mai limma ba, wata wanda gashi ne ya wuce kunne bai kai ga kafada ba. Ahsana fi hulla, wanda ke kyau in ya sa riga hamra a ja min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ban taba ganin wani wanda yake yana da gashi irin Annabi. Watan mahallin shi ya gaya mana gashi Annabi menene? Lamma ko ya gaya mana lamma ne. Ban taba ganin wani mai lamma ba wanda yana cikin alhullal hamra. Mun san alhullal hamra ko? Annabi ya hana sa jajjayen kaya. Me yake cewa alhullal hamra? Da yasa na me asin da asin? Me too much? Explain yourself. No? To set din shi an me? Shi ake na halas ne mutum ya sa set bai halatta ya sa hulla ɗai? To aha. Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad yayi maganar wannan hullatul hamra. Sheikh Abdullah bin Fodi ya ɗauko ya sa cikin littafi ne na Sabilus Sunna. Sai ya ce man za'ama annaha hamratun bahta faqad akhta'a. Duk wanda ya tsammanin shi wannan asin da asin ne, jaja ne sama da ƙasa, yayi kuskure.
Yace al-hullal hamra, ya ce shine tufafi da ake zuwa da su daga Yaman, wanda yake jajjaye ne suna da sokin baki. Don haka jajjaye ne suna da sokin baki. Dama abin da aka hana a sa ja khalis, amma idan yana da wata kala baki ko fari ko waye babu matsala. Don haka sai Bara bin zai ce ban taba ganin wani mai lamma ba a cikin humra ja da ya kai kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zada Muhammad bin Sulaiman, Muhammad bin Sulaiman al-Anbari kenan, malamin Abu Dawud na biyu, sai ce lahu sha'run yadribu mankibaihi, yana da gashi da yake bugun kafadar shi. Kun ga bai kai kafada ba, irin kila in ya daga kai ko wani abu yana bugun kafada. Haka a wannan hadisi ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da lamma. Qala Abu Dawud kaza rawahu Isra'il ana bi Isaq yadribu mankibaihi wa qala Shu'ba yablugu shahmata udhnayhi. Shu'ba ya ce yana kai ga kunne ne, ga fatun kunne ne. Wannan shi ake ce ma me kenan? Wafra. Don haka duk zai yana kai ga kwane, in ya daga yana kai ga, don haka dai lamma ne, yana tsakanin fatan kunne zuwa ga kafada. Tayyib, kan ta na gaban mu jiya.
حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم له شعر يبلغ شحمة أذنيه.
Yanzu ya ce Shu'ba ya ce haka ko ruwayar Shu'ba bai kawo mana ita can baya ba, ga ruwayar Shu'ba ɗin nan. Yace hadathana Hafs bin Umar qala akhbarana Shu'ba an Abi Ishaq an al-Bara qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam lahu sha'run yablughu shahmata udhnayhi. Annabi sai yana da gashi wanda yake kaiwa zuwa ga fatun kunnuwan shi. Wani iri kenan? Na'am, wafra. Ahsantum. Za mu ji na gaba.
حدثنا مخلد بن خالد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال كان شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى شحمة أذنيه.
Yanzu hadisin Anas, azu mun ji hadisin Bara. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Makhlad ibn Khalid qala hadathana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Thabit an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wannan kuma rubai ba ne, Makhlad bin Khalid, Abdul Razzaq, Ma'mar, Thabit a khumasi ne. Qala kana sha'ru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila shahmati udhnayhi. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance zuwa ga fatun kunnuwan shi. Don haka hadisin Anas wanne iri ne kenan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wafra. Can mun ji shi kuma ya ce muna me? Lamma. Tayyib.
حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال أخبرنا حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى أنصاف أذنيه.
Imam Abu Dawud ya kawo hadisin Anas ne irin wancan ko? حدثنا مسدد قال أخبرنا إسماعيل قال أخبرنا حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أنصاف أذنيه, zuwa ga tsakiyar kunnuwa ne, zuwa ga rabin kunnuwa ne gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamu ji hadisi na gaba.
حدثنا ابن نفيل قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فوق الوفرة ودون الجمة.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana ibn Nufail, shine ya wuce mu da ko Abdullah ibn Muhammad ibn Nufail an-Nufaili qala haddathana Abdurrahman ibn Abi Zinadi an Hisham wa Abdurrahman bin Abi Zinadi ba kuma ce da shi ba ko mun yi karatu game da shi satin da ya wuce ko sati biyu da suka wuce. An Hisham ibn Urwata an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat kana sha'ru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fawqa al-wafrati wa duna al-jumma. Menene kenan? Lamma ko? Gashi Annabi sassa ya kasance fawqa al-wafra, yafi wafra tsawo. Me wafra? Wanda ya tsaya kunne ko? Wa dunal jumma, bai kai jumma ba. Wanne ne jumma? Wanda ya kai ga kafada. Don haka menene shi? Lamma. To yanzu ya za a yi ga hadisan nan uku, wannan ya ce lamma, wannan ya ce wafra, wannan ya ce la asnafi udnayhi. Wanne ɗayan? Ahsanta. Ashe ba kamara ɗaya kaka riko ba. Kuma haka ne, ni kowa sanin ba kamara ɗaya ka riko ba. Ɗayyib, haka ne. Kowa ya ba da labari da abin da ya gani, gashin kai ne. Don haka wata ran an yi, wata ran an rage shi, wata ran ya ƙaru, wata ran ya yi yawa, kullum yawa yake ƙarawa. Don haka wata ran bakin kunne, wata ran ya wuce har zuwa dai duk inda kowa ya gani. Don haka irin wannan hadisan ba a ce musu akwai tanaqud, ba a ce musu akwai ta'arud, ba a ce musu akwai cin karo da juna.
Domin yanayin gashi ne, ko kai ka gashin ka, wataran kayi aski, wataran kayi baba, wataran ya hito da yawa, wataran ka daɗe baka, to irin haka ne. Sannan sahabban nan kowa ya ruwaito abin da ya gani. Sannan zai yi sahabi ɗaya ya ruwaito guda biyu. Bara bin Azib ya ruwaito lamma, ya ruwaito wafra. Dukkanin su zai yi kai ɗaya kaga Annabi sassan wataran da lamma, wataran ka gane da wafra. Mun fahimta ko? Babu ma ja'a fil farq.
باب ما جاء في الفرق. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعيد حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرني ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنه قال رضي الله عنهما قال: كان أهل الكتاب يعني يسدلون أشعارهم، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تعجبه موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر به، فسدل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ناصيته ثم فرق بعد.
Anhuma. Imam Abu Dawud ya ce babun ma ja'a fil farq, babi abin da ya zo ga layin da tsakanin gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata abin ce ma al farq shine in za a shace sai a shace gashin wani yayo gefen dama, wani yayo gefen hagu, tsakiya sai a bar wannan layin, tsakiya sai a bar wannan layin. To shine farq. Sai Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musa ibn Isma'il qala akhbarana Isma'il ibn Sa'd qala akhbarani ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba an ibn Abbas radiyallahu anhuma. Me farq da Hausa yana da suna? Eh, to wannan na tsakiyar wannan mai abin nan ba raba gashin ba ne farak, wannan layin ne da ake bari tsakiya. Tsagar gashi to yayi kyau ita. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma ya ce kana Ahlul kitabi yasduluna ash'arahum. Ahlul kitabi sun kasance suna sakin gashin su kawai, su ba su wannan farak, suna sakin gashin su. Wa kana al mushrikuna yafriquna ru'usahum, su kuma mushrikai sun kasance suna farak, suna rabawa su yi ɗaya dama ɗaya hagu sai su ba tsakiya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu muwafaqatu ahlil kitabi fi ma lam yu'mar bihi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi yana burge shi daidai da Ahlul kitabi ga abin da ba a yi mai umurni ba, aka ce mai kai ga yadda za ka yi, ko kuma ba a mai umurni ya saba musu ba. Duk malamai sun fassara haka. Don haka kamar yadda ga Ka'aba gaba ne yana kallon Baitul Maqdis, Ka'aba mushrikai ke bauta a Ka'aba, Ahlul kitabi ke kallon Baitul Maqdis. Sai da ya hijira ya dawo Madina sai kuma kallon Ka'aba da aka saba kusan mai fa ina ma tuwallu, me fawallu wujuhakum shatr al-masjid al-haram. Tayyib, kun ga yana haka sai kasance yana zaɓen muwafaqa ta Ahlul kitabi ya batta mushrikai ga abin da ba a yi mai wahayi ba. Wannan sadda addini na sauka kaɗan kaɗan. Bayan addini ya sauka yanzu ba za a yi koyi da Ahlul kitabi ba, za a yi koyi da mushrikai ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Don haka yanzu a cikin addinin babu wani abu da muke buƙata mu yi irin na mushrikai ko irin na Ahlul kitabi. Ƴan uwanmu sai wani abu da maslaha take sawa. Ƴan uwanmu da ke kudancin Najeriya, maslaha wata ba maslaha ba, wata ran kuɗanya tana sa ko addu'a suka yi, wata addu'a su ta kama da ta Ahlul kitabi ko kuma wani abu da ya kama da haka. Ana samun abubuwan su da yawa irin wanda suka yi irin wannan, wanda ke ba daidai ba ne, kamata a yi musu nasiha. Sai ga wani abu da maslaha ta fito yanzu, misali NASFAT, ƙungiyar NASFAT, wace rana take service? Ran Lahadi suke service. Amma wannan abin ba in ka diba me yasa, zaka diba me yasa suke service ran Lahadi. Saboda matasan su coci suka zuwa. Ran Lahadi ba aikin komai. Su kuma imani bai shige su kamar da ya shiga cikin wasu 'yan arewa ba. Don haka bai komi aboki ne sai ya ja shi kawai su je cocin Lahadi. Kaga sai suka yi wannan fikihun cewa su bai sa nasu service ran Lahadi. Kaga zuwa service ɗinsu kaga ba za ka haɗa shi da zuwa coci ba. Kaga irin wannan ba za ka ce koyi ne aka yi ba. Wannan kariya ce aka sa, saddu zari'a ne, an yi blocking ne. Maimakon a bar samarin musulmi su dinga zuwa coci, to yanzu ku zo duk abin da ake coci ma ana yi na wajenmu na musulunci. In ka yi aure suna maka buki, in ka yi suna suna maka buki, birthday ɗinka ma suna maka buki. Gaskiya ne. To amma ba daidai ba ne birthday, ba wai yabawa nake koyi da cewa daidai ba ne. To tsakani da Allah ka rasa inda zaka je da birthday ɗinka, da ka je coci a ce Jesus, da ka zo inda ce subhanallah, wani sauƙi.
Bid'a ta fi sauƙi akan shirka. Ko shakka babu, bid'a ta fi sauƙi akan shirka. So gara ka zo inda za a yi maka subhanallah, a yi maka duk da za a yi, za a yi maka ita. Ko ba matsala ba ne, amma dai ka zo inda Allah aka alta ya hi ka je inda za a kira Jesus, kuma ka je coci yau, ka je coci gobe, ko baka koma Krista ba, wannan alwala wal bara baka da shi. Ba za ka ganin cewa, ba za ka ga cewa akwai matsala ba don ka je inda waɗannan mutanen, ba za ka ga cewa akwai matsala ba. Don haka irin wannan kaga ba za a ce tashabbuh ba ne, za a ce ƙoƙarin saddu zari'a ne. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Kowa akwai bid'ar da yake. Mu arewacin Najeriya an jarabce mu da bid'ar bara, su kuma wajen su ba su da bid'ar bara. Sai ga ƙungiyoyin su na addini, misali irin NASFAT yanzu ta fi kowace ƙungiyar addini a arewa zama Ahlus sunna wajen rashin bara, wajen rashin bara. Amma aka zo wajen ibadu kuma akwai matsaloli da yawa. Muna roƙo Allah ya gyara mu ne ya gyara musu. So Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlul kitabi sun kasance su suna sakin gashin su, ba su farar, mushrikai kuma suna farar. Wa kana rasulullah tujibuhu muwafaqatu Ahlul kitabi fi ma lam yu'mar bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yin koyi da Ahlul kitabi yana burge shi ga abin da ba a yi mai umarni ga yadda zai yi ba, ko kuma abin da ba a yi mai umarni kada ya koyi da su ba. Amma wannan ba kafin addini ya cika ne, daga baya an yi ta saukar da addini ya cika, yanzu ba a koyi da Ahlul kitabi, ba a koyi da mushrikai. Fasadala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasu ya tauda ka sai Annabi sai ya saki gashi ne zuwa ga ƙeya tai kawai saboda yayi kada ya koyi da mushrikai. Thumma faraqa ba'du, sannan daga baya sai yayi farak shi ma. Haka yayi sadal irin wancan, yayi farak. Haka yanzu na musulmi ne wannan, wanda yayi farak ba za a ce yayi yana koyi da mushrikai ba, wanda yayi sadal ba za a ce yayi koyi ba. Yanzu mu ma muna da namu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko in ce su suna da nasu farare, mun kan ba mu farak, ba mu sadal. Babu gashi mu bai isa kai farak ko kai sadal. Dai.
نعم. حدثنا يحيى بن خلف قال حدثنا عبد الأعلى عن محمد يعني ابن إسحاق قال حدثني محمد بن جعفر بن الزبير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت إذا أردت أن أفرق رأس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صدعت الفرق من يافوخه وأرسل ناصيته بين عينيه.
إمام أبو داود حدثنا يحيى بن خلف قال أخبرنا عبد الأعلى شين عبد الأعلى بن عبد الأعلى عن محمد يعني بن إسحاق قال حدثني محمد بن جعفر بن الزبير عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت إذا أردت أن أفرق رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na Aisha ce ina son in farak ga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sada'tul farqa min yafuhihi, sai in faro farak din daga goshin shi, daga gaba, gashin shi na gaba shine yafuh. Wa arsaltu nasiyatahu bayna yadayhi, sai in saka watan nasiya gaban gashin shi, gaban ido ne. Watan gashi yana da yawan da in an yi haka wani sai ya hau ido, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka sai ta saka mai shi tunda zai yi gefen dama, zai yi gefen hagu. Na daman Annabi sassan bai da sanko, don haka bai canye yayi ciki ba, don haka yana nan har gaba. Don haka in za a yi haka sai ya hau ido ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda lokaci ne ya kamata mu dakata ko? Ya kamata mu jawo karatu baya saboda magariba ko? To insha Allah za mu jawo baya, insha Allah za mu dinga fara 5 on the dot ko kuma 5 saura minti 10. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukata mu shafe littafi. Akwai tambaya, bai mu ansa ɗaya biyu ko babu lokacin sallah? Ansa ɗaya kawai.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, idan mace ta shafa turare amma kuma fitar da ta yi tare da mijinta ne, ko akwai
An tambayi Sheikh Abdul Muhsin Abbad idan mace ta shafa turare kuma fita ta kama ta ta dole bai fita, yace in dai cikin mota ne daga gida zuwa inda za ta je da mota ne babu laifi. Haka da ita sai muharraminta, daga ita sai mijinta ke tuka ta. Haka daga gidanta cikin mota ina ta za tana babu wani wanda ba muharraminta ba cikin mota za ta fita cikin gidan, to kaga an samu wannan. Amma da haka ko da mijinta in wasu maza za su ji kanshi baya halatta. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai karatun Muslim gobe insha Allah.